Allahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 22 ga watan 6 shekara ta 2006 miladiya, a nan masallacin Alhaji Muhammadu Indimi a nan birnin Maiduguri. Babban abin da na so mu tattauna akan yau a yau waɗansu matsaloli ne da suke da muhimmanci, waɗanda na ba su adireshi na tafarki madaidaici, ba don komai ba waɗansu usul ne, shika-shikai da jigogi cikin addini wanda ahlus sunna wal jama'a suka yi imani da su, kuma suke kira zuwa gare su, kuma suke aiki da su, kuma suke fata Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsu a kai. Tun karan fari ina roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da za mu ce a wannan wuri ya zanto ya dace da yardarsa, ya zanto ya dace da abin da annabinsa ya isar wa al'umma kafin ya bar duniya. Ya Ubangiji, cikin duk abin da za mu ce a wannan wuri wanda bai dace da yardarka ba, bai dace koyarwar annabinka ba, bai kuma dace da fahimtar malamai nagari magabata ba, ya Ubangiji kar ka ba mu ikon faɗarsa. Ya Ubangiji ka sarƙafe harshen mu yayin da za mu faɗi abin da baka yarda da shi ba, abin da kuma ya ci karo da koyarwar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka hana mu basira da hikimar faɗarsa. Amma duk abin da ya dace na daidai, ya Ubangiji ka lausasa harshen mu faɗe shi cikin hikimar zance da azancin magana, ka kuma arzuta mu zuciya ta ikhlasi wadda take neman gaskiya don ina gaskiya take ba wane ne ya faɗe ta ba. Daga cikin masail da ahlus sunna suka yi imani da su kuma suke ginuwa akai, abu na farko, anna masail ad-dini al-ilmiyya wal amaliyya mabaniyatun ala kitabillahi ta'ala wa ma sahha min ahadith rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ala wafqi fahmi as-salaf as-salih ridwanullahi alaihi. Dukkan mas'ala ta addini ko abin da ake kira al-masailul ilmiyya, wato mas'aloli na kudurin zuci, aqida, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni da littattafai, imani da sirati, imani da kaddara, imani da tashin kiyama, hisabi, hawa sirati, shiga aljanna, wuta, dukkan abin da ya shafi mas'ala ta aqida su ne al-masailul ilmiyya. Sai kuma al-masailul amaliyya, wato mas'aloli na aiki, shine duk abin da ya shafi aiki ne na gaba ba kudurin zuci ba. Yana daga cikin aqida ta ahlus sunna wal jama'a, dukkan mas'ala ta aqida ko mas'ala ta aiki to tana ginuwa ne akan littafin Allah da abin da ya inganta na hadisin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wata mas'ala ta aqida ko ta aiki wadda take wajen littafin Allah, wadda take wajen hadisin manzon Allah, bisa ga fahimtar magabata na gari. Idan an ce magabata na gari, su ne ar-ra'ilul awwal, al-jilul farid fi tarikh al-bashariyya, kadaitaccen generation a tarihin dan adam wanda ba a taɓa yin irinsu ba, ba kuma za a taɓa yin irinsu ba. Jilus sahaba, waɗanda manzo Allah ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mafificin tsaraikun mutane, mafificin mutane su ne mutanen da na rayu a cikinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka ci na addini dole ne ya kasance yana da madogara cikin littafin Allah, yana da madogara cikin abin da ya inganta na hadisin manzon Allah, bisa ga fassara da fahimta da mahangar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ko da ka kawo aya bata dace da fassarar sahabbai ba, ko da ka kawo hadisi in bata dace da fahimtar su ba, to wannan abin da kai ba addini ba ne ba. Dan su ne musulman farko da suka fahimci ayar kafin ka, suka yi aiki da ita kafin ka, dan haka sun fi ka gane ta, dan sun ji daga bakin da baya ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin su yafi naka, isti'idadi da kintsi da suke da shi na zuci yafi naka, tsarkin zuciyarsu ya tsara naka, dan haka fahimta su ma kuma ta tsara taka. Wannan asal ne daga cikin usul na ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya da ahlus sunna ne wajibi ne ya yarda da wannan. Da zaran bai yarda da wannan ba, to ya karya wani jigo daga cikin jigogi da ahlus sunna wal jama'a suka yarda da su. Abu na biyu, annal imana qaulun wa amalun. Wasu kuma suka ce al imanu amalun wa niyyatun. Wasu kuma suka ce al imanu i'tiqadun wa qaulun wa amalun. Duk wannan maganganun ma'ana su ɗaya. Don idan mutum ya ce al iman Amalun wa niyya. Shi imani aiki ne da niyya. Ma'ana aiki ya shafi aikin harshe, ya shafi aikin gaba. Niyya kuma shine kudurin zuciya. Kaga da ya koma qaulun wa amalun wa atiqad. Wanda kuma ya ce al-imanu qaulun wa amal, to shi ma dai duk ma'anar ɗaya ce. Domin idan an ce al-qaul, akwai qaulul qalbi, akwai qaulul lisan, sai kuma ya zanto amal. Kaga dai ya koma dai duk abu guda uku ne. Wannan yaruka ne da Ahlus sunna suke magana da su tun lokacin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wasu su ce wannan, wasu su ce wannan. Wanda bai fahimci yaran su ba in ya tashi karantawa sai ya hikaito a matsayin saɓani. Wadansu su ce al-imanu qawlun wa amal, wadansu su ce al-imanu i'tiqadun wa qawlun wa amal, wadansu su ce al-imanu amalun wa niyya. Zantuka guda uku, bayan kuma duk zance ɗaya ne. Ina jin mun fahimta. Wato imani baya zama imani sai an samu kudurin zuci, sai an samu maganan harshe, sai an samu aiki na gabbai. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce martabobi na addini 15 ne, domin da zuciya da harshe da gaba su ne gurabe da ake imani da su. To kuma dole akwai kowace ɗaya daga cikin guda ukun nan, kowane ɗaya cikin guraben nan guda uku akwai wajibi da mustahabi da makaruhi da kuma wato ainihin haramun da ja'izi a kansa. To biyar so uku ya zama 15 kenan. Wato kenan inda mutum zai imanin zuci bai furta da baka ba, bai zama mummuni ba. Inda mutum zai yi imanin zuci ya furta da baka amma bai sa abin a cikin aiki ba, to shi ma bai zama mummuni ba. Dole ne ya yi itikadin zuci, ya yi maganan harshe, sannan kuma ya aikata da gabbai. Shi yasa su Ahlus sunna wal jama'a suke cewa shi imani shine itiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Itiqad, kuduri na zuci, mutum ya kudurce ɗayantakar Ubangiji da kaɗaitakarsa da cancantarsa da bauta, shi kaɗai baya da abokin tarayya. Sannan kuma mutum ya furta haka da baka, yayi kalmar shahada, ya faɗi daɗaɗan kalmomi. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, al kalimatu tayyiba, wa huɗu ila tayyib min al qawli wa huɗu ila siratal hamid. Mutum ya faɗi daddaɗan kalma da harshe kenan, sannan kuma ya aikata da gabansa. An gane ko? To wannan shine imani. Sannan kuma imani yakan karu, sannan imani yakan ragu. Wanda ayyukan kirkinsa suka yawaita, ayyuka na barna suka yi zama kaɗan, to imaninsa ya karu ya haɓaku kenan. Wanda kuma ayyukan barna suka yawaita, ayyukan kirki suka zama kaɗan, to imaninsa ya ragu, yana zaizayewa har a zo wata rana a neme shi a rasa. Bisa ga wannan fahimta ta Ahlus sunna wal jama'a, al'amalu dakhilatun fi musammal iman. Ayyuka na gabbai da sallah da azumi da zakka da aikin haji duk suna shiga cikin ma'anar imani. Ka iya kiran sallah da sunan imani, ka iya kiran zakka da sunan imani, da zikiri sunan imani, al'amru bil ma'ruf imani, annahyu anil munkar imani, karatun alqur'ani, salatin annabi duk imani. Fal a'malu dakhilatun fi musammal iman inda Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Al-Imam Jamaluddin Al-Qasimi cikin littafin Mahasinut Ta'wil ya ce wannan aya ta ƙunshi dukkan ɓangarorin imani guda uku: kudurin zuci da furcin baka da aikin gabbai. Dan Allah ce innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mummune su ne waɗanda idan an ambaci Allah sai zukatansu su firgita, wajilat qulubuhum, alwajal kaga kudurin zuci ne ai. Ga kuma zikirullahi wanda aikin harshe ne. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, at-tilawa shi ma amalul lisan ne, aikin harshe. Zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, at-tawakkul shi ma yashtamilu ala al-i'tiqad wal amal. At-tawakkul dan aikin zuciya ne da kuma aikin gabbai. Alladhina yuqimuna salata, wannan aikin gabbai ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, aikin gabbai ne, tsaye da sallah da ciyar da dukiya. Da Allah ya faɗi wannan gaba da sai ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai bisa ga haƙiƙa. Lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Imani yakan karu yakan ragu kamar yadda na faɗa tun ɗazu. Allah ce liyazdadu imanan ma imanihim wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu Fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Duk waɗannan dalilai ne da suke nuna haɓakar imani da ƙaruwarsa, kamar yadda kuma suke nuna raguwarsa da zaizayewarsa har a zo a neme shi a rasa. Wannan kuduri ne cikin kudurai a wajen Ahlus sunna wal jama'a, dole ka yadda da haka, ka yadda imani lalle a same shi akan harshe, a same shi akan gabbai, a same shi a cikin zuciya, sannan kuma yakan karu yakan ragu. Mas'ala ta uku daga cikin masail da Ahlus sunna wal jama'a suka yadda da su, imani da cewa akwai awo a ranar tashin kiyama. Wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Ubangiji ya ce awo a wannan yini na ranar tashin kiyama gaske ne, duk wanda ma'aunansa suka yi nauyi to wannan kan yana cikin waɗanda suka rabauta, Allah sa mu cikin su. Wanda ko ma'aunansa suka zanto ba su da nauyi sun yi rauni, to wannan yana cikin wanda suka tabar da kawunansu, Allah tsare mu daga cikin su. Dalilai na shari'a sun nuna za a auna ayyukan mutum, wato za a rikidar da sallah da zakka da karatun suratul baqara da Ali Imran su zama kamar wani abu mai gangan jiki wanda za a iya ɗauka a dora akan sikeli ya auna. Dalilin na shari'a ya nuna haka cikin hadisai ingantattu daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Dalilai na shari'a sun nuna za a auna takardun da aka rubuta ayyuka ne cikin su. Dalilai na shari'a sun nuna haka, akwai hadisi cikin sunan Tirmidhi. Dalilai na shari'a sun nuna za a ɗauki mutum ne shi kanshi a ɗora shi akan sikeli dan a auna nauyinsa, a ga ya dace shiga aljanna ko bai dace shiga aljanna ba. Abinda zai nauyaya mutum ba kiba da girman jiki da ya tafi da shi daga nan gidan duniya ba, abinda zai nauyaya shi shine imani da takawa, su za su sa yayi nauyi ko da baya da girman jiki a nan gidan duniya. Abinda zai sa ya zanto baya da nauyi shine rashin imani da rashin takawa, shine zai zaizaye shi komin girman sa sai a ji baya da nauyi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce za a zo da mutum gashi babba gashi da kiba, lakinnahu la yazunu inda Allah janaha ba'udha. A wurin Ubangiji ta'ala bai kai nauyin fuffuken sauro bayan an tsora shi akan sikeli, saboda rashin imani, rashin takawa, rashin ayyukan alkhairi. Wannan wajibi ne mu yadda da wannan. Yadda da wannan abin da yake nunawa mu gane adalcin Allah cewa ba zai zalunci bayi ba. In har za a auna aikin, a auna takardar da aka rubuta aikin a ciki, a auna kai mai aikin, to an kai makura kenan wajen yi maka adalci. Ridin din da waɗannan aune-aunen suka bayar a kansa za a gina maka hisabi, imma ila jannatin aliya qutufuha daniya yuqalu li ahliha kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya wa imma ila narin hamiya. Me wannan ke nunawa? Ya zan yi ma'aunan ayyuka na su yi nauyi, jikina yayi nauyi ba ta hanyar mai naci ba, ta hanyar mai na kudurce a zuci na alkhairi, na aqida, na imani kyakkyawa wanda aka gina kan dalili kwakwara. Yana daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a na huɗu kenan da zan faɗa yanzu, at-tamassuku bima kana alaihi sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal iktida'u bihim, wa anna man intaqasa ahadan minhum aw abghadahu bihadathin kana minhu aw dhakara masawi'ahu kana mubtadi'an hatta yatarahhama alaihim jami'an wa yakuna qalbuhu saliman. Yana daga cikin shika-shikai da Ahlus sunna wal jama'a suka yadda da su, yin riko da abin da sahabbai suka kasance a kai, wato abin da suka kasance a kai na aqida, abin da suka kasance a kai na aiki, abin da suka kasance a kai na maganganu. Wannan asali ne cikin usul Ahlus sunna wal jama'a. Ka bincika wani irin aiki sahabbai suka kasance a kai dan nima in yi irin wannan, wace irin aqida suka kudurce a zuci dan nima in kudurce irin wannan, wani irin maganganu suke gudana a harshen su da sunan addini dan nima in yi irin waɗannan maganganu. Idan aqidar da ka kudurce a zuci ta sha bamban da tasu, maganganun da kake faɗa a baka da sunan addini banda maganganu na rayuwar duniya na yau da gobe da sunan addini ya sha bamban da nasu, aikinka na gabbai da sunan addini ya sha bamban da nasu, babu yanda za a yi ka zama shiryayye. Dokar aikin naka da aqidar ka da maganar ka su zanto karɓaɓɓu shine ya zanto cewa sun yi daidai da na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya hikaito mana Abinda Yahudu suke na ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addinin su da abin da Kirista suke na ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addinin su tun lokacin Annabi. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Suka ce wa mutane ku zama Yahudu sai ku shiryu, su kuma Kirista suka ce ku zama Kirista sai ku shiryu. Kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Allah ce qul bal millata Ibrahim hanifa amma kana minal mushrikin. Kace da su a'a, mu muna bin addinin Annabi Ibrahim, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikin sa. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ko babu shirka cikin addinin sa, amma ku Yahudawa akwai shirka cikin addinin ku tunda kun allantar da Uzairu, kuma Kirista akwai shirka a cikin addinin ku tunda kun allantar da Annabi Isa. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ko ba mushriki ba ne ba. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ku ce da su ko musulmai, ku ce da Yahudu da Kirista ɗin da suke kiran koyi ku bishirye su, ku ce da su mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, mun yi imani da abin da aka saukar da Annabi Ibrahim da Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Al-Asbaq. Mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa Annabi Isa. Mun yi imani da dukkan wani littafi da aka saukarwa wani annabi a baya. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba ma rarrabewa cikin annabawa, kowanne mun yarda da shi, kuma mu mun mika wayar ga Allah, ga Allah madaukakin sarki. Ku ce da su haka. Sai Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, yayin da kuka ba da masa ka in sun yi imani da irin imanin ku faqad ihtadaw, to sun shiryu. Ashe imanin naka baya zama karbabbe sai ya dace da irin na sahabbai. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Dan haka wannan shi shike ne cikin shika-shikai a wajen Ahlus sunna wal jama'a cewa shari'a ka bata zama shari'a sai ta dace da shari'ar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kayi koyi da su. Bisa ga haka suka ce man intaqasa ahadan minhum, wanda ya kushe ɗaya daga cikin wani sahabba daga cikin sahabban manzon Allah dan ya rage masa matsayi ya kushe shi, aw abghadahu ko ya ki shi bi hadathan saboda abin da sahabin yayi, aw zakara masawi'ahu ko ya shagaltu da faɗin kurakuran wannan sahabin, ai lokaci kaza yayi kaza, ai lokaci kaza yayi kaza. Duk wanda aka yana haka kana mubtadi'an, to shi dan bid'a ne, ba kuma zai fita daga cikin ramin bid'a da ya fada ciki ba hatta ya tarahama alaihim jami'an, har sai ya roƙan wa sahabbai gafara su duka, kar ya ware ya ce banda wani. Wa yakuna qalbuhu saliman, zuciyarsa ta zanto babu datti ba kura a cikin ta namuna nawa wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan kun riga kun san cewa wane ne sahabi, domin ta'arifin sahabi da malamai suke yi, mutum baya zama sahabi sai ya cika sharuɗa uku. Sharadi na farko ya zanto ya taɓa gamuwa da annabi, ba wai ganin annabi ba, gamuwa da shi. Dan kalmar ganin annabi tana da faɗin ma'ana, tana da tsokokin ma'ana sama da kalmar gamuwa da shi. Domin ba dukan wanda ya gamu da annabi ba ne ya gansa. Abdullahi bin Umm Maktum ya gamu da annabi, shine ma mai kiran sallah a masallacin Annabi, ɗaya daga cikin masu kiran sallah ne a masallacin Annabi, amma bai taɓa ganin annabi ba saboda shi makaho ne. Ashe gamuwa din ake izina da ita ba ganin ba. Ta iya yiwa da ka gamu da shi ka gan shi, ta iya yiwa da ka gamu da shi baka gan shi ba. Idan ka zo ta'arifi kace as-sahabiyyu huwa kullu man ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa amana bihi wa mata ala al-islam, sai malamai sai maka istidrak cewa idan ka ce ar-ru'ya hiya allati tuhaqqiqu as-suhba, to a nan gurin Abdullah bin Umm Maktum bai zama sahabi ba kenan. Lakin ar-ruqya hiya allati tuhaqqiqu as-suhba. Kace mallaqiya annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa amana bihi wa mata ala zalik. Sukan karasa ce walau takhallalat ridda, ko da mutum yayi imani da annabi gashi ya gamu da annabi, daga baya sai ya ridda, kafin ya mutu kuma ya sake dawowa yayi imani ya mutu kan imanin, har yanzu sunansa sahabi, tunda dawowar da ya ta kankare laifin da ya yi na ridda. To a nan gurin wannan shine sahabi. Kaga kenan sahabantaka zabi ne daga Allah, ba yawan aiki ba ne ba. Kar wani ya ɗauka zai yi karatu ya yi ta kiyamul lail da azumi da waye dan ya zama washe gari kawai ya declare din kansa ya zama sahabi. Ba zai yiwu ba. Wannan zabi ne daga Ubangiji. Allah ne ya zaɓe su ya kawo su suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Suka zama surukansa, ya zama surukinsu. Ya aura a gidajensu, su ma suka aura a gidan shi. Ya auri Aisha yar Abubakar, ya auri Hafsa yar Umar, ya auri Ramla yar Abu Sufyan da sauran waɗanda ya aura. Su kuma a gidansa aka auri Zainab, aka auri Ruqayya, aka auri Ummu Kulthum, aka auri Fatima, duk a gidansa. Kaga sun yi wannan kwallatacce ne din abin da ake kira ar-rawabitul ijtima'iyya, kwallatacce ne ta zaman tare tsakaninsu da juna. Ya saya a wajensu, sun saya a wajensa, su ne mamudinsa a sallah guda biyar ta yini da idi da kuma sallar juma'a. Da su ya je yaƙin Uhud da Badar, da su aka yi bai'atul Ridwan, da su aka yi ghazwatul Ahzab. Rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. To kaga suna da babban matsayi kenan su sahabbai. Dan haka sai mutum ya girmama su dan wannan matsayin, dan suhuba. Dan suhuba din ba sai ake ba kuma ibada bace ba, gairu muktasaba, ikhtiyaru min Allah ta'ala wa istifa'un minhu ta'ala, zabi ne daga Allah, ba sai ake ba. Shi yasa aka yi bushara da zuwan annabi cikin at-taura da injila, su ma aka ambaci siffofinsa cikin at-taura da injila. Shi annabi an ce yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Su kuma sahabbai aka ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Ma'ana siffar da aka kawo cewa ashidda'u alal kuffari ba ɗaya ba kenan, ruhama'u bainahum biyu, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Duka waɗannan ababen shine sai Allah ce zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil. Zalika ana nufin al-mazkur, abin da aka ambata ɗazu ɗin nan, ashidda'u alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan zuwa ƙarshe. Zalika wannan abin da aka ambata maka masaluhum shine siffar su fit tawrati a cikin at-taura, wa masaluhum kuma shine dai siffar su fil injil. Dan masal ana nufin al-wasf, walillahi al-masalul a'la, yani walillahi al-wasful a'la wa huwa al-azizul Hakim. To da haka in ma sun yi wani laifi tsakaninsu da Ubangiji, Ubangiji ta'ala ya ce ya gafarta musu a cikin ayoyi masu yawa. Bari in baku ɗaya kawai don misali. Ubangiji ta'ala ya ce a ƙarshe ƙarshen suratul Anfal, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wallazina amanu, Allah ce waɗanda suka yi imani, yanzu Allah ne yake ba da shaida kan imaninsu. Idan wani ya zo ce shi bai yadda ba, ina amfanin yaddarsa? Dama wa yake jiran yaddarsa? Wa hajaru suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Kaga muhajirun kenan. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka karɓi bakuncin annabi da sahabban da suka zo ƴan Madina kenan, wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana, al ansar wa nasaru, al ansar ne kenan. Gaba ɗayan su sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai na haƙiƙa. Duk wanda ba su ba ya shiga ayan nan ne a cikin rububi, amma su sun shiga ta ƙofa ba ta window ba. Humul mu'minuna haqqan lahum magfiratun wa rizqun karim. To waɗanda ba su ba shine sai a ce wallazina amanu min ba'du wa hajaru min ba'du kenan, cikin rububin kenan, ko ba haka ba? Dan haka dai usul ne cikin usul Ahlus sunna wal jama'a at-tamassuku bi hadi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyar daga cikin asalai da shika-shikai na imani, itiqadu anna khayra hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman, fala budda min taqdimi ha'ula'i ath-thalatha kama huwa hadi as-sahaba ridwanullahi alaihim wa lam yakhtalifu fi dhalik. Wato dole ne mutum ya yi imani akan cewa mafificin mutane ta fuskar falala bayan annabi a cikin wannan al'umma tamu shine sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Usman. Gabatar da waɗannan guda ukun ala hadha tartib, a bisa ga wannan jeri, wani abu ne na ijma'in Ahlus sunna wal jama'a, wani abu ne da Ahlus sunna duk sun sallama akai. An gane ko?
Abdullahi dan Umar, Allah shi kare ta a gare shi, ya ce kunna na'uddu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hayyun wa ashabuhu mutawafirun. Mun kasance muna ta yayatawa da baka, muna kidayawa, annabi na da rai bai mana musu ba, ragowar sahabbai nashi wanda suka girme mu, mu yara suna jin muna faɗa muna maimaita, ba su yi mana musu ba, cewa me mafificin wannan al'umma shine Abubakarin, thumma Umaru, thumma Uthman, thumma sakat. Yace wanda yafi kowa falala bayan annabi shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan sai Abdullah da Umar yayi shiru bai ƙara kowa akai ba. To daga wannan ukun wa yake biyo baya wajen falala? Daga nan wanda suke biyo baya ta fuskar falala su ne guda biyar, wanda idan an hada da Uthmanu su ne ‘yan kwamitin shura wanda Umar dan Khattab ya kafa, ya ce su zaɓi halifa in ya mutu. Kaga Usman yana cikin su. To daga nan sai wa? Sai Aliyu, sai Talha ibn Ubaidullah, sai Az-Zubair ibn al-Awwam, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai Abdurrahman ibn Auf. Kaga guda biyar ɗin in ka hada da Aliyu su ne shura kwamiti. To da haka waɗansu malamai suke da ra'ayin mafifici Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. To kuma waɗannan hudun, waɗannan biyar ɗin su kuma matsayin su ɗaya, domin a lokacin duk wanda aka zaɓa aka sa a halifa ya cancanta. Tunda Umar ya zaɓi su shidan ne a matsayin su zaɓi halifa a wajensu ko cikin su. Ina fatan kun fahimta. To su ko sai suka zaɓi Usman. Kenan cikin su duk wanda aka sa ya cancanta ya zama. In Talha bin Ubaidillah aka sa ya cancanta, in Zubair bin Al-Awwam aka sa ya cancanta, Abdurrahman bin Auf ya cancanta, Sa'ad bin Abi Waqqas ya cancanta. Ina fata an fahimta. Ma'ana duk wanda suka sa cikin ragowar waɗannan sauran ya cancanta ya zama wato ainihin khalifa. Amma dai dalilai da dama sun nuna fifikon Aliyu akan su. Dalilai da dama sun nuna fifikon Aliyu akan ragowar hudun. Aliyu ya fi sauran hudun. To idan ka zo ka kawo waɗannan hudun a bayan Aliyu, ma'ana ukun nan su suka fi kowa falla, sannan Aliyu ya zama na hudun su, sannan kuma sai ka kawo waɗannan huɗu a bayan Aliyu. Yanzu kana da mutum nawa? Takwas. Yanzu ya rage ka maka mutum biyu da za ka cika a cikin nan wurin, sai su zama gaba ɗaya su ne goma da aka yi wa bishara da aljanna. Wannan mutum biyu shine Sa'idu bin Zaid da kuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Idan kai haka shikenan sun waura takuri, goman sun cika kenan. Goman sun cika kenan. To waɗannan su suka fi kowa falala. To daga nan sai wa? Sai mu ɗauki almuhajirun sannan al'ansar, ko kuma ya zame? Sai malamai suka ce kar ka ɗauki almuhajirun gaba ɗayan su, ɗauki muhajiru badrin, wanda suka muhajirun amma wanda suka je yaƙin Badar sun fi muhajirun da ba su je yaƙin Badar falala. Sannan al'ansar min ahli badrin su ma sun fi al'ansar waɗanda ba su je Badar ba falala, saboda Badar tana da wani matsayi, ita ce yawmal furqani yawmal taqal jama'at, awwalu mashhadin shahidahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, farkon gumurzu da aka yi kenan tsakanin mummunai da kafirai. Saboda haka rana take da wata falala ta musamman, wanda ya je yaƙin an riga an gafarta mashi. Shi yasa Hatib bin Abi Balta'a duk abin da yayi da sahabbai suna cewa aje a fille kansa, manzo Allah ya ce da'uhu fa innahu qad shahida Badran, ku ƙyale shi ai ya je Badar, la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To daga nan gurin sai waye riga shiga musulunci, waye biyo bayansa. Akan kalli riga shigarka musulunci, hijirarka, sai ka fi mutum falala wanda ka riga shi shiga ko ka riga shi hijira. Ina fata an fahimta. Sannan akan kalli muddatu suhba, tsawon lokacin da kai na sahabantaka da annabi, ka daɗe da shi ko kuma a'a so ɗaya ka taba ganin shi. Akwai sahabin da gaba ɗaya tsawon lokacin sai yana tare da annabi har annabi ya bar duniya, irin sa Abubakar da Umar. Manzo Allah zai ce dakaltu ana Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Yaso da dama zai ce na shiga wuri kaza ni da Abubakar da Umar, mun fita ni da Abubakar da Umar. Ma'ana kaga akwai mulazama, as-suhba ma'al mulazama. Amma akwai sahabin da su ɗaya taɓa ganin annabi shine lokacin da annabi ya zo aikin hajjin bankwana, daga lokacin ko bai ƙara ganin annabi ba. Akwai wanda ya matso kusa sun gaisa, akwai wanda daga nesa aka ce gashi can shine Rasulullahi, yana kan taguwa ya gan shi, daga nan bai sake ganin shi ba, kuma shi sahabi ne. Wannan din ya bashi sahabantaka, ya shiga cikin taron da annabi yana ciki, yana jin sautin annabi, annabi na magana. Abdullahi dan Umar ya ce tsayuwa da suka yi tare da annabi sa'a ɗaya ta fi duniya da abin da ke cikinta. Asali na shida daga cikin usul Ahlus sunna wal jama'a Shine girmama iyalin gidan annabi, yadda da falalarsu, tsare haƙƙinsu. Wannan duk abu ɗaya ne. To su wane ne Ahlul Bait? Idan kana son ka yi ta'arifi wanda ba zai gajiyar da kai ba, Ahlul Bait suka ce su ne azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min bani Hashim. Ka gani, azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min bani Hashim. Wannan su ne Ahlul Bait. Idan an ce azwajun nabi, matan annabi, su kuma sanannu ne, ababen kidayawa ne. 11 su ne matansa. Ya mutu ya bar guda tara, akwai wanda suka riga shi rasuwa kenan, guda uku sun riga shi rasuwa kenan, shi kuma ya mutu ya bar guda tara a duniya. Waɗannan su ne matan annabi. To suna cikin Ahlul Bait, suna wajibi ne mutum ya girmama su. Hasali ma Ubangiji ta'ala ya ɗora nauyin da ke kanmu game da matan annabi daidai da nauyin iyayenmu mata a kanmu. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi din iyaye suke a wurin dukkan wani mummuni a duniya. Shi yasa aka haramta wani ya aure su bayan annabi ya bar duniya. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana 'inda Allah azima. Bai dace ba ku cutar da annabi, kuma bai dace ba ku ce za ku auri matansa bayan ya bar duniya. Wannan ta sa annabi ya bar duniya, ummu na Aisha tana da shekara 18. Kaga in a yanzu ne tana cikin budurci, tana gigi na ƙuruciya. Annabi ya bar duniya tana da shekara 18. Ta rayu har tsawon shekaru 66 kafin ta mutu. Ma'ana bayan annabi ya bar duniya ta yi shekara nawa kenan? Ta yi shekara 44, dan tana da 18 yanzu, can wurin da 48. Sai sallah, sai kiyamul laili, sai azumi, sai karantarwa, sai ba da hadisi. Saboda me hikimar kasa auri kowa bayansa? Saboda mace mummuna idan ta mutu za a haɗa ta da mijinta mummuni a gidan aljanna. Idan mazaje da yawa sun aure ta, to za a haɗa ta ne da mijin ƙarshe a gidan aljanna. Shi yasa Ummu Darda, matar Abu Darda, da Abu Darda ya mutu sai ta ce ba za ta yi aure ba. Sahabbai suka je suna mata nasiha, ta ce ba wai auren ne ba na so ba, amma na ɗauka cewa zan iya jurewa dan ba na son a musanya mun miji a gidan aljanna. To kaga a nan in wani ya auri matar annabi kenan sai ya zanto ita ce matarsa a can wurin. To amma sai aka haramta wa kowa da kowa dan matansa a nan su ne matansa a can. To wannan matan annabi kenan. Sai zurriyatu wa zurriyar annabi. Zurriyar annabi su ne ƴaƴa da jikoki. To annabi kuma ya haifi ƴaƴa bakwai, duk sun riga shi mutuwa sai guda ɗaya ya bari a duniya. Uku maza, huɗu mata. Ukun Abdullahi da Alqasim da Ibrahim. Mata Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Fatima. Dukkaninsu sun riga shi mutuwa. Ɗaya ce kawai ta rayu bayan sa, ita ce na Fatima. To su waɗannan ƴaƴan nashi inda suna in cikin su duk waɗanda suke da ƴaƴa suke da jikoki har ya zuwa yau, idan aka samu kai ɗin nan wani da kake garin Maiduguri yau dan wani ne, dan wani, dan wani, dan wani, har zai dan Fatima, to kana cikin Ahlul Bait. In mun bi igiyar tarihi sahihiya mun ga abin haka yake ba kwana kwana. Wannan gaskiya kenan. Dan abin ba da'awa ba ne, yan sai wani yayi da'awa ya ce shi jikan Husaini ne ko jikan Hassan ne. To wannan da'awar in ta zanto ta gaskiya to kana da wannan falalar, in ta zanto ƙarya to kuma la'anta ce ta hukunka cikin hadisin Bukhari. Man intasaba ila ghairi abihi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Kaga ba ƙaramin abu ba ne wannan. Shi yasa baka da auruwa na babana ne ko ni irin gidan wani ne, sai bisa ga tabbas ba bisa ga zato ba. Sannan kuma kar ka yi ƙarya, idan kai ƙarya ga wannan ya shiga ciki. Dan haka waɗannan suna zurriyar annabi. Mana da tarihin abin nan, Zainab ta haihu amma kuma ƴarta ta mutu tun ma annabi na da rai. Mana da tarihin Nana Fatima ta haihu ya'ya biyar, da Hassan da Hussein da Muhsin da Ummu Kulthum da Zainab.
Kaga annabi na da ya Ummu Kulsum, yana da kuma jika Ummu Kulsum yar gidan Fatima, kuma yana da ya Zainab, yana da kuma jika Zainab. To dukkan yayayen waɗannan ana kiransu, ana kidaya su cikin Ahlul Bait, kaga zurriyatu kenan. Sai kuma kowane musulmi, mun namiji ko mace, wanda yake dangantuwa zuwa gidan Bani Hashim. To waye Hashim din? Shi Hashim shine baban Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine baban Abdullahi, wato mahaifin Annabi, sannan shine baban Abu Talib mahaifin Aliyu, shine kuma baban Abbas mahaifin Abdullahi dan Abbas, sai shine baban Hamza, an gane ko, sayyidu shuhada, sannan shine baban Al-Harith, sannan shine baban Safiya. To kaga dukkan wani musulmi da yake dangantuwa zuwa ga waɗannan gidajen, an gane ko, musulmi kaga sharadin sa ya zama musulmi, namiji ko mace yana dangantuwa zuwa ga wannan gidajen, to yana cikin Ahlul Bait. To wajibi ne jin girman su a cikin zuciya dan su irin annabi ne, girmama su, shigar da su cikin salati. Mutum zai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ko matsayin su daban-daban ne su Ahlul Bait din, wani yafi wani falala dan kusancin wani yafi kusancin wani da annabi. Ali bin Abi Talib Ahlul Bait ne, Abbas Ahlul Bait ne, amma kusancin Abbas zuwa ga annabi yafi kusancin Ali bin Abi Talib zuwa ga annabi. Duk da idan an zo falalar sahabbai haka a jerance Aliyu yafi Abbas, amma idan an zo cikin Ahlul Baiti Abbas ya fi Aliyu kusanci da annabi. Suka ce shine fiqhun Umar dan Khattab lokacin da ya tashi yin addu'a ta salatul istisqa, yana yin tawassuli da sahabbai, suna yin tawassuli da addu'ar annabi lokacin da rai. Bayan ya bar duniya sai Umar ya riƙa tawassuli da me? Addu'ar Abbas, bayan a lokacin Aliyu na nan. Saboda me? Aliyu sahabi ne, Ahlul Bait ne. Abbas sahabi ne, Ahlul Bait ne. Sai dai Abbas aqrabu ila nabi min Ali. Da haka sai ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fatasqina, wal yawm natawassalu ilayka bi ammi nabiyina. Shine al-Abbas sai ta saka mana addu'a. Ga Aliyu kuma nan. Malamai suka ce fiqhun Umar dan Khattab ya ga cewa Abbas ya fi kusanci, dan shi Abbas kai tsaye wato wane ko kane ga Abdullahi, yayin da Ali bin Abi Talib kuma dan Abu Talib ne, Abu Talib kuma shine dan uwan Abdullahi. Kaga tsakanin Aliyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matatakalar da tsakanin Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam bata kai wanda matatakalar yawa ba. To abin da ya kalla ke, abin da ya kalla ke da kuma shi sa aka gane fiqhun Umar dan Khattab. Ya ce da shi ina neman aure. Yace a ina? Yace a gidanka. Yace gidana yanzu da ko ta matar aure. Yace ga Ummu Kulsum nan, kuma tana yarinya karama, bata kai shekara 10 ba, Umar na neman ta da aure. Umar dan Khattab ya ce ba wai sha'awar ta nake a matsayin mace ba ko wani maitar sai na auri mace, amma na ji hadisin Annabi da yake cewa dukkan wata dangantaka za ta yanke a ranar tashin kiyama, sai dangantaka ta ce ba za ta yanke ba. Yace to so ne so in aure ta dan tunda ita yar Fatima ce, Fatima yar Annabi, in yi aure a gidan da dangantakar ba za ta yanke ba. Bayan na yi aure a gidajen da dangantakar za ta yanke, fa iza nufika fi suri fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Amma bari in auro a gidan da dangantaka ba ta yanke ba. Nan duk ana gane fiqhun Umar dan Khattab. A taƙaice dai Ahlul Bait suna da babban matsayi. Asali na bakwai daga cikin usul Ahlus sunna wal jama'a shine wato min usul Ahlus sunna wal jama'a anna kulla bid'atin fid dini dalala wa laysa hunaka fid dini bid'atun hasana aw mustahsana. Wannan shi shike da duk Ahlus sunna sun ittifaki akan sa. Dukkan wata bid'a a cikin addini bata ce, babu wata bid'a kyakkyawa, babu wata bid'a mai dama dama, cewa wai dan tana da dama dama a je a yi ta. Sai dai akwai bid'a mai rangwamen hadari, wata bid'a ta fi ta hadari, amma da dukkan su sun yi tarayya cikin suna da hadari. A nan gurin nace kullu bid'atin fid dini, dukkan bid'a amin a cikin addini, wato banda bid'a a cikin rayuwa. Bid'a cikin harkokin rayuwa shine wannan ginin da masallaci, shine wannan fankar, shine wannan mic din da muke amfani da shi, shine waɗannan speakers da suke kan masallaci, sune amplifiers, sune kyamarar nan da ake ɗauka, sune tabar koda ɗin ku. Wannan bid'a ce cikin rayuwa ba cikin addini ba. Ba mai tabar koda ɗin da zai ce tashin ta fi ta wancan lada da yawa.
Ba wani wanda zai ce tunda shi jib yake hawa, shi motarsa ya fi mu samun lada tunda kuɗin jib da tsada sama da mu da muke haya Toyota yar Japan. Ba wani wannan bid'ar rayuwa ce ba ta addini ba, a hana kowa ba, babu la ya ta'allaqu biha sawabun wala ajrun. Wannan sai dai a tambaye ka ta wace hanya ka samu, ta hanyar halal ko ta hanyar mai haramun, amma babu ƙarin lada ko fifikon lada a ciki. Ina fata an fahimta. Masallacin da yake da lasfika da wanda baya da lasfika ba wani ƙarin lada ko rabancin ko ƙarancin lada a ciki. Wasila ce wannan. Amma idan mutum ya ce zai zikiri, zai yi salati, zai yi karatun alkur'ani, zai yi wani azumi, zai wata ibada, zai yi bikin maulidi, to wannan ce ina bid'a kenan cikin addini, ina hujjarka? Ya kawo hujja don a karɓa, in ya kasa kawo hujja kuma a mayar masa da kayansa, a ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Don kun san akwai waɗansu malamai da suke halakar da mutane, sai su ce ai ko Ahlus suna jahilai ne, jirgin sama ba bid'a ba ne, microphone ba bid'a ba ne, mota ba bid'a ba ne.